Bismillahir Rahmanir Rahim. Tubali, wato Dr. Rayyan, babi na 85. A can gida ko mami da kuma mami ne ke zaune a babban falon bayan sun dawo daga gidan Malam Mai Nasara. Yayin da Baba Maɗauko ke can part ɗinsa, aka ma Abu Zaitun ko dama ta fi ƙarfin arewa ƙwarewa a barci. Hakan ya sa ta lumewa cikin ɗaki tana barcinta. Mami da ke zaune akan kujera one seater ne ta kalli mami a hankali kuma cikin tausasa murya ta ce, "Tunda dai malam ya daidaita aure tsakaninku da Alhaji, an yi duk abin da ya dace, to mu sai mu yi ƙoƙari mu koma part ɗin ƙasa. Idan ya so ku sai ku dawo nan ɗin, don zai fi kyau a daidaita komai a cikin ƙanƙanin lokaci." Murmushi ne ya faɗa da akan fuskar mamun wacce take zaune akan three seater tana mai shan yankakkun apple da kankana da ke gefenta. A nutse ta ce, "Haka ba zai yiwu ba." "Ai hakan ne ma zai yiwu, domin haka ya dace," mami ta faɗi ita ma tana murmushi. Daidai lokacin kuma Rayyan da Jannat suka shigo cikin gidan. Fakin motar Rayyan yayi, wanda hakan ya sa Jannat buɗe murfin motar ta fito tare da ɗauko ledar kaza da shawarmar ta. Kai tsaye kuma cikin ɗan yanayin kasalar da ke damunta ta nufi hanyar site ɗinta. Saboda a zahirin gaskiya wani irin barci take ji. Rayyan kuwa da ke tsaye a bayanta saurin riƙe hannunta yayi haɗi da jawo ta jikinsa. Fuska ya ɗan marairaice kana a shagwaɓe ya ce, "Janna, ina kuma zaki?" "Zan je na kwanta ne nan, bacci nake ji," Jannat ɗin ta faɗa ita ma tana karyar da wuyanta gefe. "Please mana Janna, yau ma tafiya zaki yi ki bar ni? Ke fa halaliya ta ce, kuma kin sani ina buƙatar ki a koda yaushe. Taɓa ki ci lollipop ɗinki ma fa yana buƙatar ki." Ya kara maganar yana mai kai hannunta akan Rayyan ɗinsa da ke miƙe zambal. Jannat ko ganin hakan ne yasa ta buɗe baki a ɗan shagwaɓe ta ce, "Nanu, please mana. Janna, please mana," Rayyan ɗin shi ma ya faɗa yana mai sunkuyowa. Cikin yanayin shan mata ya sunkuce ta tamkar baby girl. Haka ya nufi part ɗin su. Ko da suka hauro part ɗin, kanta ta cusa cikin wuyansa kana cikin kasala take cewa, "Na ni dai ka sauke ni, ai zan iya tafiya da kafafuwa na." "Ni dai ba zan sauke ki ba sai na ƙarasa shan wannan daddaɗan ƙamshin naki mai kwantar min da zuciya. Wai ma ina kika samu wannan turaren mai daɗi ne? Dan na san baya daga cikin wanda Anty Fauziya ta baki." "Ayya, na yi ko za ka biya kuɗin ne, saya na yi," ta faɗa a daidai lokacin da suka ƙaraso cikin bedroom ɗinsa. "Eh, zan biya ko nawa ne, ko da ya kai miliyan, dan ƙamshin sa ya kai inda ake so. Na nuna ma fa ya shaida," ya faɗa yana mai dire ta akan gadonsa wanda ya sha white bedsheet tare da ijiye ledar kazar da ya karɓo daga hannunta. Kallonta ya ɗanyi ta gefen idanuwansa kana cikin sigar tsokana ya ce, "Kin fara zama mama fa, kin yi luttiya da ke sosai." Fuskar ta ta ɗan kwaɓe tare da turo baki gaba, sanin cewar tsokanar ta yake yi ne kuma ya sa ta kawar da kanta ba tare da ta tanka masa ba. Shi kuwa murmushi tare da wucewa toilet, yana shiga kuwa ya soma rage kayan jikinsa, wanka ya haɗi da ɗauro alwala. Buɗe ƙofar toilet ɗin yayi ya fito jikinsa ɗauke da danshin ruwa, yayin da gashin jikinsa kuwa suka kwanta lif-lif. "Janna, je ki yi alwala," ya faɗa yana kallon ta, kasancewar ta ɗan kwanta ne a gefen gadon tare da lumshe idanuwanta. Don abin da ya ce ne kuma ya sa ta buɗe idanuwanta tare da cewa, "Ina da alwala na, domin har na yi shirin kwanciya Anty Jida ta ce wai kana jira na." Murmushin da ya bayyana kyawawan dimples ɗinsa yi ba tare kuma da ya ce komai ba ya juya. Kai tsaye durowa ya nufa, wani blue ɗin jallabiya ya zura a jikinsa tare da buɗe wani side na durowan ya ɗauko hijab. Ƙarasowa wajen gadon ya tare da sa hannunsa ya miƙa da ita. Hijab ɗin da ke hannunsa ya zura mata. Coat piece ɗinta da ke shining ya kalla, a ransa yake jin wani irin farin ciki da nishaɗi. "Mu je mu yi sallah ko?" Fuska ta kwaɓe tare da cewa, "Na yi sallah fa na." "Eh, na sani, amma wannan sallar na daban ne, sallah ce mai tarin albarka. Ko ba kya so a cikin sallar mu roki Allah ya ba mu twins? Mu yi wa mama da mami takwara." Cikin nata ta ɗan shafa kana ta ce, "Twins kuma nan? Ina so mana." "Yau wato mu je mu yi sallar ko, my Janna, my pride," ya faɗa yana mai jan hannunta suka hau kan sallayar din don ya shimfiɗa musu. Shi ya kasance a gaba yayin da ita kuma take da ɗan bayansa kaɗan. Haka ya ja sallah raka'a biyu. Ko da suka idar, addu'a sosai yi musu tare da sa hannu ya kama kanta ya yi mata addu'a. Bayan sun shafa ya jawo ledar kaza da shawarmar, hannu ya sa ya janye hijab ɗin da ke jikinta tare da buɗe ledojin shawarmar ya miƙa mata. Ta soma ci, kazan ko da kansa yake yaga yana sa mata a baki. A haka har ta ci sosai, musamman kazar da gashin ya yi mata daɗi. Haka ma shawarmar, komai dai da zafinsa. Yogurt ɗin da ta sha kaɗan jin cikinta ya yi dam ne ya sa ta kawar da kanta cikin natsuwa ta ce, "Nan na ƙoshi, kai ma ka ci."
Zan ci, mai Janna, buri na dai ke ki ci, kada ki kwana da yunwa, kuma na ji daɗi kin ci sosai, at least dai ni ma zan samu abin da zan caccaka. Yin maganar yana mai zuƙar yogurt ɗin, yayin da Jannat ko ta zuba masa ido saboda rashin fahimtar abin da yake nufi. Shi kuwa Rayyan ba tare da ya damu da irin kallon da take yi masa ba. A natse ya soma yi mata tambayoyi dangane da addininta, duk da ya san cewar dama babu jahilci a tattare da ita, kamar ko yanda ya zato duk abin da ya tambaye ta tsaf take amsa masa ba tare da nuna rashin saninta akan komai ba. Murmushi ya cike da jin daɗin haka. Bayan ya gama cin kazar ne kuma ya kalle ta cikin tausasawa ya ce, "Na ji daɗi, mai Janna, domin duk da zalunci irin na daddyn ki, amma hakan bai sa ya bar ki cikin duhun kai ba. Ya baki ilimin addini daidai gwargwado." Idanuwanta ta ɗan sunkuyar saboda ruwan da ta ji ya taso mata. Wannan ya sa a sanyaye ta ce, "Haka ne, Daddy ya bani ilimin addini da na zamani, domin duk da bana zuwa Islamiyya, amma ina da malamin da ya ɗauko wanda ke koyar da ni karatu a gida. Amma nan har yanzu bana jin daɗi idan na tuna cewar Daddy yana tsare a wajen hukuma, kuma Abba Kabir ya ce kashe sa za a yi, bana so a kashe sa." Ta kare maganar tana mai rauro da idanuwanta, wanda hakan ya sa Rayyan miƙewa tsaye cikin ɗan kawar mata da duk wata damuwa ya ce, "Kar ki dama kanki da wannan, domin ko a Musulunci hukuncin abin da ya aikata hakan ne ya cancanta da shi. Wanda ya kashe a kashe sa. Ya kashe mana iyayenmu, saboda haka shi ma dole ya amshi hukuncinsa. Kar ki damu kanki please, my Janna. Taso kin ji baby na, zo na baki wani abin daɗi." Ya faɗa yana mai ɗago ta tsaye tare da sauke idanuwansa akan tsayayyun breast ɗinta wanda suka yi tamkar za su tsola idanuwansa, kasancewar ba bra a jikinta. Haka yake yawo da idanuwansa akan fuskar zuwa wuyanta, duk da cewa ba yau ba ne karo na farko da yake kallon ta a rayuwarsa. Amma sai yake ganin komai na yau ɗin daban. Jin ta yake yi har cikin jininsa, yayin da wani irin sha'awar take narkar masa da jiki. Wannan dalilin yasa a hankali ya sake matsowa gab da ita, har hakan ya sanya ɗumin numfashinsu gauraya da na juna. Jannat kuwa idanuwanta ta lumshe a hankali saboda wani irin kwarjini da ya yi mata yanzu. Rayyan ko da duk yake cin sa a zaƙe da ita, fuskar sa ya kawo daidai gefen fuskar ta tare da zaro harshen sa a hankali ya soma gogawa a gefen wuyanta. Musamman a yanzu da ya zura harshen nasa a hankali zuwa cikin kunnenta tare da soma goga mata soft lips ɗinsa akan fatar wuyarta. Rigar da ke jikinta ya soma ɗanyen ƙasa da shi tare da gangaro da kansa zuwa wuyanta. Wanda hakan ya sa ta tura hannayenta a cikin sumar kansa cike da wani baƙon yanayi ta soma motsa bakinta. Wanda hakan ya sa a natse ya tura mata yatsarsa ɗaya a cikin bakin nata tare da ɗan kwafowa ya kai bakinsa daidai wajen breast ɗinta, wanda hakan ya sa lallausar sajen fuskarsa suka shiga gogar fatar jikinta. Numfashi ta ja tare da sanya harshenta ta saƙalo yatsar nasa cikin yanayin sabuwar shakuwar da take ji ta soma tsotsar yatsan nasa. Harshen nasa ya sa ya laso tsakiyar ƙirjinta tare da saɗo hannunsa ya tallabo bayanta. Shine sautin da suka fitar a tare su duka biyu. Wanda ya yi lokacin kaɗan ɗanɗanon bakinsu suka haɗu waje ɗaya, wanda hakan ya sa Jannat narkewa a cikin jikin Rayyan ɗin. Wannan dalilin ya sa ta sanya hannayensa a hankali ta saƙalo wuyansa. Wannan dalilin ya sa shi sanya hannayensa ya ɗago kafaɗinta tare da sa tafukan hannayensa ya tallafi hips ɗinta. A haka har suka iso kan lallausar gadonsu. Shimfiɗa ta yayi a kan gadon tare da yi mata rumfa da faffaɗan ƙirjinsa. Sai a lokacin ne kuma ya ware idanuwansa da suka yi ja. "Janna," ya kira sunanta da idanuwansa wanda suke neman kawo ruwa. Jannat kuwa hakan ne yasa ta ware idanuwanta, duk da tana ji sun yi mata nauyi, haka ta sauke su a cikin nasa. Tana mai kallon irin kallon da yake yi mata. Sai dai ganin yadda idanuwan nasa suka sauya launi ne yasa ta mai da idanuwanta ta lumshe tare da fesar da numfashin sha'awarsa. Shi kuwa Rayyan a hankali ya hawo kan gadon bayan ya zare jallabiyar da ke jikinsa. Dago Jannat ɗin yayi tare da zaunar da ita akan gadon cikin ko yanayin shammata ba tare da ta ankare ba ya sa hannu ya zare doguwar rigar da ke jikinta. Jin hakan ya sa ta saurin rintsa idanuwanta saboda tsigar jikinta da ta ji yana tashi. Jannat ɗin ta ce, "Nanu," ta faɗa tana mai riƙe hannunsa wanda yake ƙoƙarin ɗorawa a kan breast ɗinta tare da mimmiƙewa saboda wani irin kissing da yake yi wa fatar cikinta zuwa ƙasan breast ɗinta. Nishi suka soma sakewa a tare shi da Jannat ɗin. A hankali ta soma girgiza kanta saboda saukar yatsarsa da ta fara ji a private part ɗinta. Tabbas shi kansa ba zai iya misalta yadda yake ji a yanzu ba. Gangar jikinsa a matse take da son ratsa jikin Jannat ɗin saboda sha'awar da yake ji nata ko Rayyan ɗinsa har wani harbawa take tana Tamkar za ta ci babu. Wannan dalilin ya sa shi gangarowa da kansa zuwa ƙasan cibiyarta, yana lasar cibiyar da harshensa, wanda hakan ya sa a gegece murya na rawa ta ce, "Nan dan Allah, bacci zan yi, bacci zan yi." Tsotsa yake da iya ƙwarewarsa, tsotsar da ya gigita tunanin Janna saboda wani abu da ta ji na yawo tun daga ƙasan ƙafarta har cikin kanta. Sai dai shi Rayyan ya riga ta shiɗewa saboda wani irin ɗumi da taushin da harshen sa ya jiyo masa. Wannan dalilin ya sa shi rirriƙe Jannat ɗin da jikinsa wanda ke taɓari a zauce, ya kuma jawo ta jikinsa tare da yi mata rumfa. Cikin gigicewar da ya yi, rankwafo kanta tare da kawo bakinsa daidai kunnenta. "Janna," ya kira sunanta a gigice da wata irin murya, wanda ya sa ta sakin kuka saboda wani abu da ta ji mai tauri na neman ratsa jikinta, kana yana mai karanto addu'a. Wannan dan Allah na, wayyo wayyo nanu, mutuwa zan yi, da zafi da zafi, ta faɗi da ƙarfi haɗi da matsa hannayensa da ƙarfin gaske. Sai dai shi ba zai taɓa jinta ba a yanzu. Rayyan ya yi nisan da idan bai ji ta a cikin jikinsa ba mutuwa zai yi. Rayyan ɗinsa ɗumin jikinta kawai yake da buƙata, domin kowace jijiya da ke jikinsa ta motsa, komai nasa a tsaye yake cike da muradi. Ya gigice kana ya ɗimauce tamkar mayunwacin zaki haka ya koma. Wannan ya sa shi saka hannayensa duka biyu ya murza breast ɗinta. Ya yi imani mutuwa ce kaɗai za ta hana shi Rayyan ɗinsa ratsa muhallinsa cikin wajen da santsi, laushi da daɗinsa ke neman fasa masa kai, wajen da ruwa ke fita tamkar ƙorama. Ji yake tamkar ana jinsa saboda ɗumin da ya fara jiyowa. Wannan dalilin yasa a gigice haɗa rayuwarsu muhalli ɗaya da ƙarfi. Wani irin gigitaccen ƙara da ke iya kurmantar da kunnuwa ta saki tare da rumtsa idanuwanta saboda tsananin zafi, raɗaɗi haɗi da ciwon da ta ji. Kiran da sautin sai ya karaɗa ko'ina da ke saman har ya sauka zuwa falon ƙasa inda mami da mami ke zaune. Wanda jin kamar ihun Jannat ya sa su duk ɗago kansu suka kalli saman. Kana fuska ɗauke da mamaki kuma suka kalli junansu. "Kamar muryar Jannat ko?" Mami ta faɗa tana mai sake kallon sama. "Ba kama ba ce ba ma, tabbas muryar Jannat ce," Mami ta faɗa tana mai yunƙurin tashi tsaye, wanda ganin hakan ya sa Mami ma miƙewa tana cewa, "Ashe ma sun dawo kenan, to lafiya kuwa?" Ta kara maganar a daidai lokacin da suke fitowa main falon daga falon inda Jannat take a da. A daidai lokacin ne kuma Rayyan da ya ƙara fita hayyacinsa yi wa Jannat ɗin wani irin kutse, wanda hakan ya sa a tare shi da ita suka kurma ihun da ya babbantar da na juna. Kasa cewa shi ihun mai haɗe da shiɗewar daɗi ne, yayin da ita kuwa Jannat na azabar da ya ratsa ta ne, wanda hakan ya sa cikin gigita ta ce, "Wayyo zafi nano." Tiris haka mami da mami suka tsaya saboda jiyo abin da Jannat ɗin ke faɗa cikin ƙara da ihu, yayin da daga ƙasan nata ihun kuma suka jiyo na Rayyan ɗin. "Inna lillahi na, kada fa ya raunata 'yar mutane," mami ta faɗa cikin yanayin damuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne, mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fi ki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali.
Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam, babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany, kai da ko ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah, idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.
Inna lillahi na, kada fa ya raunata 'yar mutane, Mami ta faɗa cikin yanayin damuwa. Yayin da Mami ko ajiyar zuciya ta sauke tare da sadda kanta ƙasa, cikin sanyi ta ce mata fa Mami, insha Allah ba zai cutar da ita ba. Ina jin kukan ta fa Mami, kuka take sosai da sosai. Na san Rayyan baya hayyacin da zai iya sarara mata. Kin san shi ke ma ai. Dama tun yaushe yake fakonta. Na lura da shi ƙwarai. Mami ta faɗa a lokacin da suke sauka ƙasan, zuciyarta cike da damuwar kada Rayyan ɗin ya illata Jannat. Yayin da a can ɗakin Rayyan ya manta a wacce duniya yake, kamar yadda ya manta ina ne sama da ƙasa. Ya manta kansa balle Jannat. Ya zauce zaucewar da ta sa shi caccakar Jannat fiye da tunani. Sambatun ihu da gurnanin da yake a yanzu shine kawai ke tashi a cikin ɗakin. Domin Jannat kam tuni saboda tsabar kuka har muryar ta ta dashe, numfashinta kuwa tuni ya soma janyewa. Yayin da idanuwan take neman rufewa tana ƙoƙarin suma saboda yadda take jin Rayyan ɗinsa a can cikinta. Wannan dalilin ya sa ko 'yar yatsar hannunta a yanzu ta kasa motsawa. A cikin kunnenta take jin sambatu da ɓaɓɓatun da yake, sai dai kasancewar bata hayyacinta ya sa san bata fahimtar komai. Kuma ko da ma a hayyacinta ɗin take, shi kansa Rayyan ɗin bai san me yake faɗa ba. Shirmansa kawai yake yi tare da sake shigewa cikin jikinta, yana jin tamkar wanda yake yawo a sararin samaniya. Saboda ko masu zuwa duniyar Mars ba su kai shi jin kansa a sama ba. Ya tafi wata duniyar da baya jin zai sauko a nan kusa. "My Janna, my sugar love," shine abin da yake faɗa tare da wasu surƙullansa wanda ya fi kama da zaucewa, san bai damu da halin da Jannat ɗin ke ciki ba. Bayan minti 45 karkar haka jikinsa ke rawa a lokacin da ya saki wani irin gigitaccen ƙara tare da faɗowa kan Jannat ɗin, ya rungume ta ƙam yana sakin zazzafan numfashi. Cikin rawar da muryar ke yi haɗi da zuciya yana sakin shishitan daɗi mai kama da sambatu ya ce, "Wayyo Allah raina, Janna ke ce rayuwata, duniyata, Janna ke ce komai na rayuwata." Ya kare maganar yana mai manna mata kiss ta ko ina kamar zai cinye ta. Jikinsa na rawa kuma haka daɗin ya ɗago ta tare da manna ta da jikinsa. Lokaci ɗaya kuma ya zaro idanuwansa saboda ganin da ya yi ta tafi luwu za ta faɗi. Janna, ya kira sunanta da ƙarfi tare da sunkuyewa ya tallafo ta, kasancewar duk jikinsa rawa yake yi saboda wani zazzafan zazzaɓin da ya rufe shi. Janna, ya sake kiran sunanta a gigice tare da tallafo ta jikinsa. Duk ya ruɗe saboda ganin bata wani motsin kirki duk da ko cewar tana numfashi. Hannunsa da ke ta karkarwa ya sa a hankali ya tallafo fuskarta. Murya na rawa ya ce, "Sorry Janna, please, na ji miki ciwo sosai ko? Ki yi haƙuri. Daɗinki ne ya mantar da ni komai. Na kasa ina tantance kaina. Na kasa samun natsuwa ko salama saboda duniyar ki daban ce. Akan ki na fara sanin mace, amma na yi imani ba zan sake samun wata kamar ki ba. Ke ta musamman ce mai Janna." Ya kare maganar yana mai jin hawaye na taruwa idanuwansa. Jannat ɗin da ke kwance idanuwanta a lumshe suna zubar da hawaye ya ɗan ɗaga cak tare da saukewa cikin sauri ya nufi toilet da ita. Ko da ya shiga cikin toilet ɗin, a cikin bathtub ɗin wankan ya ijiye ta. Ah, ta saki wani irin ƙara saboda zafin ruwan da ta ji ya ratsa private part ɗinta, wanda hakan ya sa ta rumtsa idanuwanta da ƙarfi. Cikin rawar da jiki da ma muryar take yi ta ce, "Wayyo Allah nan zafi, ka cire ni, bana so. Sorry my Janna." Nan ɗin Nan da 'yan mintuna za ki daina jin zafin. Sorry kin ji, bari na shiga mu yi wankan tare. Ya faɗa yana mai shiga cikin bathtub ɗin tare da jawo ta jikinsa. A sanye yake kallon fuskar ta wacce ta kumbura kana ta yi ja saboda kukan da ta sha ta ƙoshi. Lips ɗin ta kuwa tuni suka yi jajir don ba kaɗan ba suka sha tsotsa. Jannat kuwa jin yadda ya matse ta cikin bathtub ɗin wankan ne ya sa ta fashewa da wani irin kuka mai kama da na shagwaɓa tare da soma tutturjewa. Ni dai ka ƙyale ni, ka bar ni, bana so, sai da na faɗa maka bacci nake ji. Ta maganar tana bubbuga ƙirjinsa da hannayenta, wanda hakan ya sa shi sake matse ta a jikinsa tare da lumshe idanuwansa. Ganin yadda take ta yi masa rigima ne kuma ya sa cikin lallami ya lallaɓa ya gasa mata jikinta tare kuma da bata baki yana tsaye a kanta ta yi wanka. Har lokacin da ya kammala nasa wankan ko bata yi shiru ba, sai shagwaɓa da koke-koke take yi masa. Wannan yasa yana kammala wankan ya naɗo ta cikin towel tare da fitowa daga toilet ɗin. Akan wata kujera da ke gefe ya ijiye ta, kana cikin ɗan hanzari ya ƙarasa yayi zanen gadon nasu da duk ya ɓaci da jini. Dawowa ya ɗan ɗauki Jannat ɗin tare da sa ta cikin jikinsa, a natse ya kwantar da ita a kan gadon. "Na gode Janna," ya faɗa yana mai manna mata kiss. Daga gefe guda kuma ga kukan Jannat ɗin da ke neman hautsina masa ƙwaƙwalwa. Sai karkarwa jikinsu ke yi duk da har yanzu suna maƙale da juna, amma san barci ya kasa ziyartar idanuwansu. A can ɓangaren Ramadan da Riyam kuwa suna can ɗaki ba tare da sun san duk wani abu da ke faruwa ba. Musamman Ramadan da ke manne da waya a kunnen sai yana ta zuba Raihana kuka ga aurensu da aka yi. Allah ya sani bai so hakan ba, don ko yanzu ma gyara zaman wayar yayi akan kunnensa tare da lumshe idanuwansa cike da begen abarsan nasa ya ce, "Ni gaskiya ban ji daɗin ɗaga auren nan da aka yi ba har sai bayan Ramadan ba. Ina buƙatar matata a kusa da ni. Na kasa na ƙosa in ji ki a kusa da ni, my love." Idanu Raihana ta ɗan zaro saboda jin abin da ya faɗa. Sanin yadda yake so da buƙatar ta ne kuma yasa ta kwantar da murya cikin tausasawa haɗi da lallashi ta ce, "Ka yi haƙuri Habibi, ai bayan Ramadan ɗin zai zo. Yanzu idan muka ce za mu ja da maganar su za su ce ba mu da kunya, amma ni ma I want." Kasa ƙarasawa ta yi saboda kunya tare da cusa kanta cikin cinyoyinta kamar yana ganin ta. Murmushi Ramadan ya yi tare da maraicewa cike da shauƙi ya ce, "Ya isa, Raihana, kin ji?" Murmushin kunya Raihana ta yi ba tare da ta ƙarasa ba, kuma suka ci gaba da hirarsu irin na masoya. Yayin da daga can gefe Riyam ne kwance yana ta famar latsa wayarsa, inda hankali da natsuwarsa suka lula duniyar TikTok. TikTok ɗinsa yake shi kaɗai, sai famar murmushi da dariya yake. Wannan yasa sam hankalinsa baya kan Ramadan da ke waya. Har Ramadan ɗin ya gama waya ya kwanta kuwa Riyam na ta famar shafa wayarsa saboda live ɗin da ya soma. Ba shi ne kuma ya kwanta ba har ƙarfe 2:30 na dare. Ƙarfe 4:30 daidai, a hankali Rayyan ɗin yake buɗe idanuwansa wanda gaba ɗaya daren yau ɗin suka kasa samun bacci. Idanu ya zuba fuskar Jannat da ke fitar da numfashi. Hannunsa ya sa ya shafi gefen fuskar ta cike da tausayinta. Sunkuyowa ya a hankali ya sumbaci goshinta. Kai tsaye masallaci ya wuce, inda ya bi sahu aka yi sallar asuba da shi. Kamar ko da yaushe ko da aka idar da sallar a tare duk suka dawo gida, shi, Baba Rabba, Ramadan da kuma Riyam Nasira. Sai dai ko da suka shigo cikin gidan bai zauna a cikin falon kamar yadda ya saba ba. Kai tsaye sama ya wuce don ya san ya bar Jannat ɗin a cikin mayuwacin hali. Ƙofar ɗakin ya buɗe a hankali tare da tura kansa ciki. A sanyaye ya ƙarasa gaban gadon tare da ɗan sunkuyowa kan Jannat ɗin bayan ya sa hannu ya kunna wutar ɗakin. "My Janna, my Janna," ya kira sunanta a tausashe tare da sanya hannayensa duka biyu ya tallafo fuskarta ba tare da ya bari ta buɗe idanuwan nata ba, kuma murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Tashi kin ji my Janna, buɗe idanuwanki please." Wanda ganin hakan ya sa Rayyan maraice fuska, tabbas ya san cewa bai kyauta wa Jannat ɗin ba, amma shi ma ba yin kansa ba ne, ita ɗin ce ta zo ta daban. "Ki yi haƙuri Janna, ni ne ko?" Turjewar da take yi ɗin ne kuma ya sa idanuwan Rayyan sauka akan white bedsheet ɗin da ke kan gadon wanda ya ɓaci da jini. Wani irin bugawa ƙirjinsa ya wanda har sai da hakan ya sa shi zaro idanuwansa cike da tsoro haɗi da tashin hankali ya zaburo tare da sa hannu ya ɗago bedsheet ɗin. "Jini Janna, jini a jikin bedsheet, inna lillahi. Allah ya sa kada abin da na yi ya zama sanadiyar ciki na. Me kike ji yanzu? Ya kike jin cikin ki my Janna? Faɗa min please." Abin da yake faɗa kenan cikin ruɗewa haɗe da fargaba, sannan jikinsa na rawa ya soma ƙoƙarin kamo Jannat ɗin wacce ta soma fusgewa tare da turjewa, lokaci ɗaya kuma ta sa masa kuka. "Idan bana so ka kira ni mami na, kada ka sake min komai mami," ta faɗa da yanayin ɗaga murya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mata, to fa, ina maza masu kutaren hannu, ina mazan da suke da shi amma ba sa ba wa matansu. Wato masu hannun jarirai kenan. To uwar gida, buɗe kunnen ki ki ji. Ga wani magani da muke kiransa ATM. Shi dai wannan magani mai suna ATM, mahaɗinsa shi ne cingom. To fa, kun ji wata sabuwa kuma. Shi dai wannan magani idan har kika yi amfani da shi wanda mahaɗinsa cingom ne, kika jefa a bakinki a lokacin da kike buƙatar tambayar maigidanki wani abin. In har maigidanki ya ji ƙamshin wannan maganin gami da cingom ɗin nan, to duk abin da kika tambaye shi jikinsa na rawa sai ya baki. Amma sai dai na ce ‘yar uwa ki ji tsoron Allah. Kada ki sake ki tambaye maigidanki idan har kin san ba shi da shi. Sannan kar ki tambaye shi a lokacin da kika san ba shi da halin yi miki duk abin da za ki tambaye shi. Kuma ko umarni kika ba shi, to tabbas sai ya bi. Don haka kada ki ba shi umarnin da kika san zai kauce wa ƙa'idar addinin Musulunci. Domin da zarar ya ji ƙamshin wannan maganin mai haɗe da cingom ɗin nan, tamkar raƙumi da akala haka zai dinga binki. Sannan kuma tamkar ATM haka za ki dinga tatsarsa. Sai dai sharaɗi, don Allah kada ki tambaye shi a lokacin da kika san ba shi da shi. Domin duk yanda zai yi sai ya nemo ya baki. Kuma daɗin daɗawa shi dai wannan maganin, idan har kika yi amfani da shi a ranar kuma maigidanki ya zo ya kusance ki, tamkar wannan cingom ɗin. Haka maigidanki zai ji daɗinki ya dinga rintuma miki sambatu. Don haka shi dai wannan sirrin aiki biyu yake yi. Na farko ga matan da mazajensu ba sa kyautata musu, wato masu hannun jarirai. Na biyu shi ne ga matan da mazajensu kwata-kwata ba sa jin daɗinsu, sannan ba sa nuna gamsuwarsu da su. Sannan kuma shi dai wannan maganin mai suna ATM ba a samunsa a kasuwa, a wajenmu kaɗai ake samunsa. Domin akwai masu yin magunguna na bogi suna ƙarya da cewar kayan wajen abokiyar nishaɗi ne, to ƙarya ne, kayana a wajena kaɗai ake samunsa. Sannan in dai kin yi odan maganinmu, muna iya aikawa kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya. Kama daga kan Najeriya har zuwa ƙasashen waje, kamar su Nijar, US, kai har ma da Saudiya, kai ko'ina a faɗin duniya in dai ka yi odar maganina zan iya aika maka. Don haka ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199. Don Allah idan kin san ba siya za ki ba, kada ki kira wannan number domin wannan layin na business ne kawai.